Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sannan wannan shiri na mai albarka daga tashar Mahadi Tech. Darasinmu ne yau zan nuna muku wata manhaja wadda za ta taimaka maka wajen dakatar da duk wani notification, ma'ana duk wani sako da zai shigo akan wayarka zai daina shigo maka. Ma'ana irin kamar a ce an turo maka sako ta WhatsApp, sai ga ya fito ta sama yayi kara, wannan yayi kara. To wannan manhaja za ta dakatar maka da kowane irin notification, ba ma iyaka WhatsApp ba, Facebook ne, waye ne. Saboda me? Wani lokacin zaka ga kana buƙatar baka son yin ma ka jinka jin karar sakuna ko wani abu yana shigowa ta wayarka. To wannan manhaja za ta taimaka maka wajen blocking duk wasu notifications da suke shigo maka ta kan wayarka ta Android. To amma kafin nuna muku, da Allah idan wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tawa, da Allah ina roƙon alfarma da ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa yanda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda nace zan nuna muku wannan application din wanda duk mai amfani da Android idan baya so a dinka damunsa zai iya amfani da wannan application din. To abu na farko da zan fara yi, sai mu shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani. Muna zuwa cikin Play Store, wajen rubutu sai mu nemo wannan application din, All Notifications, All Notification Blocker. Zai dakatar maka duk wani notification da zai shigo kan wayarka. Yanzu kun ga yana cewa sai mun yi updating, amma to bamu da lokacin updating, bari mu koma sai mu shiga asalin application din da muka ɗauko. Idan ku duba za ku ga review ɗinsa mutum 296, 63 KB ne, sannan dan shekara 3 abin da ya sama zai yi download wannan application din. Sannan kun ga mutum 10,000 sun yi downloading. To yanzu a maimakon mu je mu yi updating, sai mun yi updating zai ja mana lokaci. Yanzu bari mu zo mu je mu shiga cikin application din kawai sai na nuna muku me application din yayi. Idan ka gama ɗauko application din a haka zaka gan shi, sai ka danna akai. Kana danna akai zai buɗo maka kamar haka. Sai ka zo sai ka danna allow kamar yadda kuke gani. Nan ma sai ka zo ka sa allow haka. Kana sawa akan allow sai ka danna OK. Kana danna akan OK zai ce ka bawa application din na access. Kun gan shi, all notification blocker, sai ka bashi. Kana bashi haka sai ka zo ka kunna. Kana kunna sai ka dawo baya haka. Kana dawo baya application ɗin nan zai buɗe. Yanzu sai mu dan jira ya buɗe saboda sabon installing ne, shi yasa ya dan ja lokaci, amma zai buɗe mana. Yawwa, kun ga yana budewa kamar yadda kuke gani a haka. Za ku gani idan ina ce, kun ga me aka ce? Block all notification and calls. Duk wani kira da wani notification zai dakata a nan gurin, babu wanda zai iya kiran ka. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin haka. Kaga kana danna akan haka, to duk wanda zai kira layinka ko kuma zai kira ka ta WhatsApp ko ta notification ya shigo ta sama da waye, kira ba zai taba shigo maka, babu abin da zai taba shigo maka kan wayarka. To wannan shine application din. Dai sauran seta seta idan kuka duba za ku ga yanda abin yake. To wannan shine, ina fatan abin nan zai burge ku. Kuma kamar yadda na faɗa muku, sai ku danna akan nan gurin zai kulle maka duk abin da kun ga. Yanzu gashi nan wani ya kira ni ma WhatsApp Business ƙarfe 11:22. Idan ka duba nan 11:22, amma me na dakatar da notification din, karan shigowar saƙon da kuma shigowar kira duk ba zai shigo ba idan kai wannan. To wannan shine application din.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.